Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 17 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Al-Nassr ta yi rashin nasara tunda abin da duk kuke jira faɗa kenan to na faɗa. An doke Al-Nassr a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya, gasar zakaru ta biyu ƙwarai da gaske. An doke mu da kiɗi ta mai ban haushi, shikenan ina zauna lafiya. To na faɗa mun yi rashin nasara, an tashi wasa Gamba Osaka sun lashe kofi, Al-Nassr sun tafi gida cikin hawaye ƙwarai da gaske sakamakon rashin nasara da suke a cikin wannan kara. Ba na so in ce komai akan wasan saboda raina ya lalace gaskiya, ba zan ɓoye ma ba. Ba zan ɓoye ma ba, an ji ana ta surutu ana ta jawabi a cikin group har sai da aka nemo ni. Alhaji Aliyu Sale Wuta da shi da mutanensa su na sun zo suna ta jawabi iri-iri kala-kala, an kai matakin da har an ce Rabi'u Maji Daɗin Real Madrid ma in aka wani abu sai ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wallahi na gama wai za a sayi paracetamol, za a sayi waye ne, za a sayi Panadol dai jawabi na 'yan adawa. Ba damuwa, mun yi rashin nasara an wuce wajen gaba ɗaya, magana ya riga da ya ƙare, ai dama ba komai za mu ci ba. Mun bar wasu ne, amma ka jira Alhamis, ranar Alhamis a nan ne za mu gwada musu cewar mu ba sa'an yaro ba ne. A nan kan kowa ƙaryansa ya ƙare, mu ma ko cin hanci sai mun yi mun ci kofin nan na ga maka. Yawwa, daga wannan sai gasar cin kofin duniya ka sani. To wannan wasan ko da tsiya ko da tsiya-tsiya an maka ta 'yan siyasa sai mun ci wannan wasan kuma sai mun kawo wannan kofin insha Allah. Ka jira kawai ka gani. Mun ji an doke mun yi rashin nasara a wannan kara, magana ya riga da ya ƙare, an doke Al-Nassr, an doke Al-Nassr, magana ya riga ya kammala. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ta sha kashi, Cristiano Ronaldo bai samu nasarar lashe wannan kofi na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya na biyu ba sakamakon wannan rashin nasara da ƙungiyarsa ta yi. Mun ji mu aje shi a gefe. Za mu dubi bayani kan wasanni da ake shirin taka har ma da waɗanda aka taka. Tunda ka san akwai wasan ƙarshe guda ɗaya da aka murza a wato ƙasar Ingila, wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. City yanzu su ne zakaru na wannan gasa ƙwarai da gaske na wannan kakar wasan in har ka bibiyi wannan wasa, saboda sun doke Manchester City, ko in ce Manchester City ta doke Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi. Za mu dubi bayani dangane da wannan kara. Za mu dubi shirye-shiryen Manchester United na tunkarar Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai kalaman Mohamed Salah, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, tabbas dole za mu dubi waɗannan kalamai nasa da akari da cewar akwai saƙon da ya isar. Kuma ina so in ba da wani misali ne mai kyau wanda zai alakanta mu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan wannan bayani na Mohamed Salah. Kazalika akwai bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suke shirin tunkarar Sevilla yanzu haka. Dan Abaluwa ya gana da manema labarai, Jose Mourinho yanzu ana iya cewar saura kiris jifan yara ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Barcelona ma akwai bayani a cikin ta la'akari da cewar suna shirye-shiryen tunkarar Real Betis, kuma mun samu sakamakon ganawar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona wato Hansi Flick da Robert Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar yanzu, wanda yanzu haka muna iya cewar muna da tabbaci kan makomar ɗan wasa Robert Lewandowski inda aka halarsa ta sauya a halin yanzu. Ƙwarai kuwa duk za mu dubi waɗannan bayanan, duk za mu dube su insha Allah. Sai Ibrahim Dawakin da aka kira ni kawai. Ya wasan Al-Nassr? Nace masa wallahi an doke mu. Yace an doke Al-Nassr, ya shiga lissafi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Nace masa a'a, wannan gasar cin kofin zakaru ne. Ce da sauƙi, shi ba wannan ba ne damuwansa, shi wannan gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Al Hilal sun yi nasara, saura maki 2, nasara muke buƙata kawai. Kowa ya ci wasansa, mu ba mu yi hassada ba, kowa ya ci wasansa. Yawa mu ci namu su ci nasu, shikenan. Kaga za mu kammala kakan da tazaran maki 2 tsakanin mu da su, hankali a kwance, magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske. Yahaya Muhammad shi ma ya je ƙwallo kira ni yana ta jawabi, ransa ya lalace yana ta masifa. Yace duk in Allah da ran Alhamis za mu yi farin ciki, kar ku damu duka. Eh, Allah ya kai mu Alhamis ɗin kawai. Buhari nawa ma ya zo ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Yace masa to ya za a yi? Tsakanin da Allah ya za a yi? Ya haƙuri, babu yadda aka haƙurin nan shine kaɗai rufin asirin mahalin yanzu, kuma mun haƙura. Eh, wannan jarabawan da Allah ya turo mana mun karɓa. Yawwa, kuma za mu ci gaba da nazari tare da addu'o'i domin ganin cewar mun samu nasarar lashe wato gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia.
Amma ka ta Malam Idris, Allah ya ji rai. Wannan jarabawan da Allah ya turo mana, mun karɓa hannu biyu, mun amince da wannan jarrabawan da Allah ya bamu. Wallahi tallahi idan jarrabawa ne, na ga maka ba daɗi rashin nasara a wasan ƙarshe. Rashin nasara a wasan ƙarshe matsala ne, akwai takaici, amma ba damuwa, haka ta zo sai a karɓe ta kawai a ɗora daga inda aka tsaya. Gaskiya kuna ƙoƙari ku je wasan ƙarshe a doke ku. Gaskiya ban saba ba. A'a, ban saba ba kuma ba zan iya ba, maganar gaskiya, dan dai Ronaldo ne kawai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu haka, kamar yadda na faɗa, ta yi rashin nasara a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Tunda na kalli togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kara, na ce gaskiya idan har Man City za su yi nasara a wannan wasan, sai dai wani abu na musamman ya sa su yi nasara a cikin wannan kara. Saboda yanayin 'yan wasan baya da mai horaswa Calum McFarlane ya tara a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Daga an yi saka 'yan wasa uku tukunna, an saka mutum biyu kuma duk gefe da gefen nan, kaga mutum biyar kenan. A hakan kuma ga ma Cucurella a can gaba. Dan da lissafa ina ga mutum shida 'yan wasan baya ne a togar ƙungiyar, banda Moises Caicedo ba. Banda Moises Caicedo, banda shi a ciki. Mutum shida banda Moises Caicedo. Kaga inda shi ana zancen mutum bakwai daga cikin 11 duka 'yan wasan baya ne. To shi yasa suka dage, suka tsaya tsayin daka, lalle lalle suka tabbatar da cewa rayuwa ta yi wahala wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan wasan. Sun ba da matuƙar wahala wa ƙungiyar ta Manchester City. Kuma ka sani dama in zaka tunkari ƙungiya wanda ka sani suna da 'yan wasan gaba masu zafi, wanda ka sani cewa sun rena ka, damuwanka kai ka ba su wahala ne, kuma ka tabbatar da cewa ba a zira maka ƙwallaye cikin sauƙi kamar yadda ake tsammani ba. Abin da Chelsea suka kenan, sun ba da wahala wa Man City, kuma sun tabbatar da cewa City sai da ta yi aiki tukuru da gaske, kuma nagartar ɗaya daga cikin 'yan wasan ta na gaba shine tabbatar da cewa sun samu nasara a cikin wannan wasan. Haka ake yi, haka ake na gaba. Kuma abin da suka kenan kuma shine abin da ya dace ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kuma idan ka bincika zaka ga fa a wasa yanzu 14 Chelsea bata doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. Kaga wannan ai tarihi ne mummuna. Amma kuma la'akari da yadda suka buga wannan karawa, ko ni ne Xabi Alonso, zan koma sake kallon wannan wasan in kalli tabbas musamman 'yan wasan baya na ƙungiyar, tunda ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea babban matsala ne. Mun yi bayani, mun ce wasanni guda 22 da suka murza waɗanda suka gabata, wasa biyu ne kawai ba zira musu ƙwallo haka ba. To ko ni ne Alonso, zan zauna in kalli wannan bayani na maganar wasan nan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ga yadda za a yi mu ci gaba da fito da iyakar iyawar 'yan wasan akan wannan salon. Inda shi Alonso ba ya zama zai yi ya zauna ce wai lalle lalle shi ga a'a, Alonso yana da wayo wallahi, da da shi kenan. Yau zai iya buga maka uku a baya, gobe zai buga maka huɗu a baya, jibi zai buga maka biyu ma in ta kai masa. Ya ga lissafin ya masa, ya saka mutum biyu ma a baya, shi ba abin da ya dame shi. Idan ne da shi kenan tun caccanjawa ke, kamar yadda ya bayani ne lokacin da ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ce za su buga wani salo na wasa wanda shine zai zama ainihin ƙungiyar, amma kuma za su dinga caccanjawa la'akari da yadda wasanni za su taho wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wancan lokacin. Adina ta maganar Alonso ko an san riga sun kulle yarjejeniya yanzu da Xabi Alonso. Alonso shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abin da zan gaya ma kenan kawai. Lokaci ne tsakaninmu da samun bayani daga bakin Chelsea a hukumance na cewar ta ɗauki mai horaswa Xabi Alonso a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu ana ta bayani sun yi rashin nasara a wasannin ƙarshe na gasannin cikin gida guda bakwai a filin wasa na Wembley. Kuma haka ne ba, wala da bincika na ga haka ne. Ƙwarai ku da gaske. Kuma yanzu kana iya cewa sun yi watsi da gagarumar damarsu da take hannunsu na aƙalla danganawa ɗaya daga cikin gasannin nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Dan idan kai nasara a gasar cin kofin FA, kai tsaye kana da tikitin dangana gasar cin kofin Europa. Kai tsaye ne kana da wannan tikitin. To Chelsea ta je dai abin bai kyau ba gaskiya. Lissafin bai kyau ba saboda sun rasa wannan gurbi gaba ɗaya. Kuma babban matsalar shine ko? Babban matsalar shine wataƙila daga yanzu zuwa yammacin Lahadin nan da muke ciki, ƙungiyar ta Chelsea tana iya koma mataki na 11 a teburin gasar ajin Premier, inda wasanni biyu ne kacal za su rage wa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kuma ƙungiyar da ta kwashi maki ɗaya kacal a cikin wasannin ta guda bakwai da suka gabata a gasar ajin Premier, ina ka ga ta yadda za su farfaɗo domin ganin cewa sun shawo kan wannan lamarin? Abin da wahala, akwai rikici a gaban Chelsea ina ga maka. Kuma da na dubi wasannin da suka taka a gasar cin kofin FA, daga wasu ƙungiyoyi irin su Port Vale suka tunkara, Na ga wani wasanni da suka tattaka da ƙananan ƙungiyoyi a gasar cin kofin FA, wai ƙungiyar da suka buga wasa da ita wacce take gaban jerin ƙungiyoyin gaba ɗaya Leeds United ne, wacce take mataki 14 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to ai dole Man City su doke su, saboda ai kun buga da yara yayi yawa, kun buga da yara yayi yawa, a kun buga da yara yayi yawa. Kuma Leeds United ɗin nan ita kaɗai ce ƙungiya ɗaya tak da suka samu nasara a kanta tun daga ranar 4 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 nan da muke ciki. Nace gaskiya gaskiya Chelsea sai a hankali. Amma kun samu mai horaswa yanzu ba, wallahi na ga maka kun samu mai horaswa. Ku ne dama ƙungiya guda ɗaya tak da kuka taɓa buga wasanni shida a gasannin cikin gida kuka yi rashin nasara a wasan ƙarshe. Yanzu gashi an kai bakwai. Tunda da an yi gasar Carabao uku, an yi gasar FA uku, yanzu ana gasar FA huɗu, gasar Carabao uku ne. Lissafin dogo ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma kamar yadda na gaya maka, tabbas mai horaswa Xabi Alonso yana da damar da zai iya kallon wannan wasan ya ƙoƙarin gina ƙungiyarsa akan irin wannan mataki, musamman idan suka zo tunkarar manyan wasanni. Dan sun tare gida da kyau gaskiya. Sun tare gida da kyau 100% a cikin wannan wasa. Sun nuna iyawansu ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun dakatar da Man City daga zira musu ƙwallo a raga. Amma na Levi Colwill shege ne kamar da Colwill shege ne. Ai yanzu in ni ne mai horaswa Thomas Tuchel, ina nazarin ta inda zan cusa shi a cikin tawagana ne da za su dangana gasar cin kofin duniya. Tuchel shege mai sunan shi Colwill shege ne. Wallahi na ga maka yana da dogon lissafi, kuma ɗan wasan baya ne na zamani, ya iya ƙwallo 100% kuma ya iya tare gidansa. Wallahi na ga maka gayan shege ne gaskiya. Gayan shege ne dan tun daga karawansu da Liverpool makon da ya gabata da ya dawo ya fara wannan karawa kai tsaye, kaga irin gudumawar da ya ba su muhimmiya a cikin wannan wasan. A wannan wasan ma Bayern rashin rabo ne kawai, rashin rabo ne na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kamar na ga maka, ƙungiya ce wacce nagartan 'yan wasan na gaba shine abin da ya bata nasara. Dama ɗaya ɗan wasa Antoine Semenyo ya samu ya tabbatar da cewar Chelsea sun ɗauko wannan ƙwallon a raga kawai. Duba yadda ya zara ƙwallon fa da bayan kafansa, wannan menene in ba nagarta da iyawa ba? To Chelsea ba su da irin wannan. Joao Pedro ne dai, Joao Pedro, Joao Pedro shine ake ta kama kama da shi. Kuma kaga yadda 'yan wasan ƙungiyar Chelsea, musamman wanda suke buga guraben gaba, suka dinga dawowa suna tallafa 'yan wasan baya. Wala sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari gaskiya. Amma dai duk da haka sun gagara tare ta Antoine Semenyo, wanda abin mamaki wai Erling Haaland a wasannin da ya murza wa Manchester City guda 15 a filin wasa na Wembley bai zira ƙwallo ko ɗaya ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin akwai abin mamaki a cikin gaskiya, kuma da gaske ne. Amma dai duk wannan daga baya ne, tun da tabbas Antoine Semenyo ya zira ƙwallo, City ta samu nasara a cikin wannan kara. Kuma wannan nasarar da suka samu shine tabbatar da cewar Gwaska Pep Guardiola ya samu nasarar lashe kofin sa na 20 a ƙasar Ingila yanzu haka tun daga danganawansa wannan ƙungiya. Ya lashe, akwai lokacin da aka zo Pep sai da ya lashe gasar Carabao guda huɗu a jere. Yayi wato treble na cikin gida, domestic treble a turanci. Yayi ainihin treble ɗin na nahiyar Turai gaba ɗaya da gasar zakaru ya yi ta. Ya lashe gasar ajin Premier guda huɗu a jere. Nace wannan ba mutum ba ne. Yanzu gashi ya lashe gasar cin kofin Carabao, ya lashe gasar FA, ya yi wani domestic double in ji Turawa. Ya ci kofuna guda biyu na cikin gida kenan. Ƙwarai kuwa, kuma tana iya zama domestic treble ɗin kuma duk kofuna guda uku a cikin gida idan suka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda da kamar wuya sai sun ƙara dagewa 100% ƙwarai da gaske. Amma Man City su ji daɗin abin da suke jin daɗi yanzu in gaya maka. Dan duk ranar da Pep ya ce na tafi, na yi ban kwana da ku, wallahi ido zai ja. Saboda wannan ya mai da su sakalai ne kawai, duka ya sakanta su ne, ya sa sun sake jiki, suna da tabbacin cin kofi a ko da yaushe kawai. Saboda ta za ka ci kofi 20 a kakan wasa 10 tsakani da Allah? Kofuna 20 a kakan wasa 10, kamar yadda muka lissafa, har da gasar, har da farantin Community Shield kafin ake saka a ciki. To kaga inda farantin Community Shield duk kakan wasa kofuna huɗu ne. A cikin kofuna huɗu kakan wasa 10 kofuna 40 ne. To a cikin kofuna 40 Pep shi kaɗai ya ci 20. Shi kaɗansa ya ci kofuna 20 a cikin kofuna 40 ɗin nan. Ce mu wannan mutum ne? A'a, ba mutum ba ne, kai dai yana zaman kansa ne kawai. Yana zaman kansa ne. Pep ya tabbatar da cewar a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta gaya masa cewar dole fa akwai biki da za a yi na musamman bayan karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, kuma za su kinkimi kofunan nasu koda guda biyu ne su zaga birnin Manchester da su, wato trophy parade a turanci. Za a ɗauki kofin kamar yadda Barcelona suka yi, a saka su akan mota a zaga birnin Manchester gaba ɗaya.
Kowa gani kamar da Pep ya bayyana domin ganin cewar sun nuna magoya bayan ƙungiyar bayan karawansu da Aston Villa ranar Litinin mai zuwa, a cewar mai horaswa Pep Guardiola. To Allah ya kai mu Litinin mu ga da me da me za ku yi bikin, dan da yanzu dai kuna da tabbacin Carabao da FA. Bari mu ga ko gasar ajin Premier zai bi sahu. Kamar yadda na gaya maka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kulle yarjejeniyar kontragin shekaru 4 tare da mai horaswa Xabi Alonso, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abin da zai burge ka shine an ba da ƙarfi fiye wa mai horaswa Xabi Alonso. Ƙarfin da ya samu a Chelsea ya fi ƙarfin da Maresca da Rosenior suka samu. Shi hasali ma ba a mai horaswa ya zo ba. Ka san akwai bambanci tsakanin mai horaswa da kuma manaja. Bature zai ce maka coach da kuma manaja. To akwai bambanci tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Mai horaswa aikinsa kawai a sansanin atisaye ne da kuma wasanni. Ya yi dabarar wasa, ya yi salon wasa, ya horas da 'yan wasa, shine kaɗai aikinsa. Shi ko manaja ayyukansa sun fi ƙarfin wannan kawai. Da shi za a tattauna maganar cefano 'yan wasa, shi zai ce ga wanda yake so, shi ne mutum kuma na ƙarshe da zai ce ga abin da yake buƙata kuma ga abin da za a kawo masa. To ƙarfin da mai horaswa Xabi Alonso yanzu haka ya samu kenan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Bayanan sun tabbatar da cewa 'yan wasan Chelsea sun ji daɗi da aka ce Xabi Alonso shine zai karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Ƙwarai ku da gaske, Chelsea an bayyana cewa ko wani minti guda ba ta so ta tafka kuskuren da ta tafka ne a baya dangane da kama masu horaswa, kuma ta koyi darasi daga abin da ya faru a wannan kakar wasan kamar yadda bayanan suka tabbatar. Na ce ai tun da na kun ɗauko Alonso na san kun koyi darasi, wallahi kun koyi darasi. Alonso ai na ga maka kuskuren wasu, kuskuren wasu, wallahi kuskuren wasu. Amma muna Chelsea yanzu. Bare lawan ma ya ce ai biyu yanzu yana Chelsea. Nace wallahi muna ce ai Alonso coach ne, Alonso coach namu ne yayi. Muna tare da shi bayan da za a yi Alonso ya ji kunya yi da mu. Ina ga Sadiq Aliyu Umar ne na jihar Kano ya kira ni dangane da maganar wasan su da ƙungiyar wanda gaba ta Manchester City. Ka ajiye wannan wasan a gefe, yanzu kai coach, ina ga ma gaskiya. Wallahi yanzu kai coach, ka shirya kawai kakan wasa mai zuwa. Akwai aiki. Idan akwai mai horaswa da zai iya saka ku taka tare da manyan ƙungiyoyi, Xabi Alonso ne, musamman idan kuka cefanen da ake buƙata. Dan yanzu na ga ana maganar tabbas zai dage akalla ma 'yan wasa ƙwararru guda biyu zuwa uku masu gogewa da cikakken ƙwarewa zai kasa a sansanin Chelsea domin su tallafa masa a kakan wasa mai zuwa. Ku dage kawai, ku ba mu kayan aiki ku ga yadda za mu yi aiki. Babana in na fara sharhi dangane da Chelsea ya rasa yadda za a yi da ni, saboda mu isar da saƙo ne ai. Eh, za mu isar da saƙon Alonso ne, ba ruwan mu shi da yake biya duk minti. Ha kai dai ka jira gani kawai. Ka jira ka gani. Yanzu mu dangana sansanin Man U karawanta da Nottingham Forest da misalin ƙarfe 12:30 kafin mu ji bayanai a sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda su ma akwai wasannin su a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Karfe 12:30 ranar Lahadin nan shine lokacin da Manchester United za ta saka ƙwallo akan ciyawa karawanta da Nottingham Forest a filin wasa na Old Trafford. Kakan ta riga ta kammala. In ga Man U ma ba su kare a na uku ba, wani ikon Allah ne, ba wani abu da ya rage yanzu a sauran kakan wasan ai. Musamman wa ƙungiya irin Manchester United. City su ne dai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suke ci gaba da fafutuka, amma kakar Man U ana iya cewar ta kammala. Amma kuma wannan wasan ƙarshe ne za su murza a filin wasa na Old Trafford. Kwarai kuwa za su taka wasan su na ƙarshe ne a filin wasa na Old Trafford. Akwai 'yan wasan da kuma ban kwana za su yi da wannan filin wasa a wannan wasa da za a murza, musamman Carlos Casemiro, ɗan wasan tsakiya da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Babana Casemiro za a yi kewan ɗan ball kamar da za a yi kewan ɗan ƙwallo. Kai babana, an yi rikita rikita ba lokacin da Amorim ya zo, idan baka manta ba shekara 2 da ya wuce ne ko shekara 2 da ya wuce yanzu ko ɗaya ne, ina ga bai dai kai biyun ba, amma ya fi shekara ɗaya, ya fi shekara ɗaya gaskiya. Lokacin da ya zo a watan Janairu da shekara ta 2025, ya kalli Casemiro ce masa kayan ƙiba da yawa, ba za ka iya buga min wasa ba. Casemiro ce to shikenan, bai ce komai ba, ƙwarewa ya koma ɗakin atisaye kawai ya ci gaba da ɗaga kayan nauyi, ina ga maka ya ƙona ƙiban gaba ɗaya, ya ƙona tumbin, ya da filin atisaye ya gamsar da mai horaswa. Aka zo matakin da Amorim bayan da iya dole amfani da Casemiro. Daga ranar da Casemiro saka kafarsa a filin wasa bai ƙara fita a togar Manchester United ba. Gogewa ne kawai, ƙwarewa ne da kuma iyawa. Akwai 'yan ƙwallon da kawai in ka kalle su ka san idan suka tafi dole ne kawai za a kewansu, ko ba a ƙungiyar da suke taka wasa ba ko gasar da suke murza lida, dole a kewansu ƙwarai da gaske. Su irin su Casemiro akwai wani ƙwarin gwiwa da za su dinga baka na cewar akwai wani abu na musamman duk tsiya da zai iya baka a kowane minti a cikin wasa. 'Yan ƙwallo na musamman kenan. Carlos Casemiro na cikin waɗannan 'yan ƙwallon.
Ni zan gaya ma wannan bayanin yana cikin su. Ko da yake 'yan manyan ma sun shaida. 'Yan manyan ma sun shaida, amma yanzu karawansu da Nottingham Forest ɗin wasa ne wanda ka san me, ban so in wani dogon jawabi akan wasan ba, amma wallahi akwai wani bayani ne da ya zo gabana ina cikin bincike bincike na da na zauna, ɗaya daga cikin manya-manyan gidan jaridun nan ne suka yi bayanin. Da na zauna na kalli bayanin na ce, anya wannan ba ni na rubuta bayanin nan ba kuwa? Dangane da Michael Carrick ne, dan ana sa ran cewar kafin ma wannan karawa a wannan rana Manchester United din za ta tabbatar da cewar ta ba Carrick aiki a hukumance na ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya. Mutumin da ya bayanin cewa a matsayin Manchester United ƙungiya wacce take yaƙi na ganin ta samu daidaito da ake buƙata, ta samu ta tsaya akan kafanta, ɗaukan aiki ta ba Carrick kuskure ne. Abin da ya faɗa kenan, yake hukuncin da suka yanke ya ƙarƙare ne akan matakin son zuciyarsu kawai, ba wai zama suka yi suka sharhi na musamman dangane da al'amuran suka kuma yanke hukuncin bawa mai horaswa Michael Carrick wannan aikin ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace idan ka zauna ka dubi lambobin mai horaswa Michael Carrick, za ka ga cewa tabbas lambobi suna da kyau, ana samun sakamako. Yace amma kuma in ka kalli yadda ake taka wasannin, za ka ga cewa akwai abubuwa da dama da za ka gani ka ga akwai matsaloli da kurakurai wanda za a samu matsaloli a gaba kamar yadda ya bayyana. Yace idan ka zauna za ka duba za ka gane cewar Man U ba ta yi tunani biyu ba kawai ɗaukar wannan aikin ta ba mai horaswa Michael Carrick. Yace nasarori 10 a cikin wasanni 15 abu ne mai kyau. Yace tabbas kana iya cewar an yi taku mai kyau a yunƙurin farfaɗo da ruhin ƙungiyar. Yace amma kuma in ka dubi yadda ake taka wasannin, za ka sani cewar tabbas ƙungiyar ta Manchester United tana ƙoƙarin gina abin da ba za su iya tsayawa a kansa ba ne a cikakkiyar kakan wasa. Abin da ya faɗa kenan, ba za su iya tsaya akan wannan abu ba. Kuma shi ne kullum hayaniyar da nake muku da kakan wasa cikakkiya ba za a iya buga abin da ake buga a Man U kuma a ci gaba da samun nasarorin ba. In ƙwallon suna gajiya, wallahi shi kenan. Wallahi shi kenan. Mun gani a ƙarƙashin jagorancin Ole Gunnar Solskjaer. Mun gani ɗan ƙwallon suna gajiya saboda babu salon wasan da za a buga, babu dabaran wasa, dama kame kame ake, to kowa ya gaji da yin kame kamen, sai kowa ya nannaɗe ƙafafuwansa kawai zuba mai horaswan ido. Sai su fara ƙorafi ba shi da dabaran wasa, ba shi da salon wasa. Waɗanda kuma suke zage-zage za su zo su ce to kai fa ka faɗa fa dama to ka gane ai. To shi ne matsala. Amma kuma kamar yadda na gaya wa Buhari Lawan, kuma na taɓa yi wa manya bayanin nan, ni ba wanda ya kai ni so Man U ta dawo. Me yasa nake maka haka? Saboda kakan wasa mai zuwa muna so a shiryo harkoki ne, ka gane ai. A ce dama yadda Arsenal suke ƙoƙarin nan su ci gaba da tafiya a haka. Chelsea sun kame horaswa mai kyau, Xabi Alonso. Barcelona suna da mai horaswansu mai nagarta wanda yake taka musu rawa. Real Madrid suna shirin dawo da Gwaska Jose Mourinho, muna fatan za su farfaɗo. Muna fatan za su farfaɗo. Liverpool ne dai sai a hankali gaskiya, ba zan ɓoye ma ba. Sai a hankali. Tottenham ma insha Allah su Abubakar da Musa, muna fatan Tottenham za su farfaɗo su ma da kyau, su zo a gwabza tare da su. Kaga faifan bidiyo kawai sai cuta. Wannan ne nake tausaya musu da su da Liverpool. Wallahi duk masu horaswan su, ka san me ake cewa gura gurbi na kwai ko to su ne, ko ka je kasuwan tumatir a ce maka bagi, wallahi masu horaswan banki wallahi na ga maka, ko gwalgwaji ne ake faɗa duk dai wallahi shi ne na ga maka ruɗu kawai lamarin manyan ne na ga maka wallahi tallahi. Ni ga maka da na zo na kalli bayanin nan kawai sai na fara tunanin hanya ba ni na rubuta wannan bayanin ina bacci ban sani ba kuwa. Ka ɗauka suka je suka wallafa a shafin su. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu an bayyana cewar mai horaswa Michael Carrick ɗin ma an kai matakin da Manchester United na shirin ba shi ƙarfi ne fiye da mai horaswa Ruben Amorim wajen maganar cefano sabbin 'yan wasa. Allah ya sauke. Kai, bari rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin mu je ƙasar Sifaniya mu karkare bayanan, bara mu dubi kalaman Muhammad Salah. Dama na ce maka akwai kalaman Salah wanda suke da alaƙa da Manchester United. Mu dubi kalamansa. Duk da ba wai zama yi bayani wa manema labarai ba, tun da ka sani karawansu da Aston Villa bai ma buga wannan wasa ba. Amma ya dangana shafinsa na Instagram, shafinsa na Twitter, ina ga har da Facebook ba duka Salah ya wallafa wannan bayanin. Ni damuwa na ba dogon turancin da ya ba ne ba. Ka san ina ne fi burge ni a cikin bayanin da ya kuma gaskiya ya faɗa wallahi. A cikin bayanin da ya bayyana cewar a wani ɓangare na bayanin nan, ɓangaren kawai shine ɓangaren da nake so mu ɗauka. Ya ce salon wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take buga a daidai wannan lokacin shirme ne. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce ya kamata a ce suna taka wasa mai kyau fiye da yadda suke buga a wannan matakin, kuma ya kamata ya zama da cewar suna da wani salo da suke amfani da shi na murza leda, a cewar wannan rubutu da Muhammad ya yi. Muhammad Salah ya ce yana son ya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana buga irin salon mai horaswa Jurgen Klopp, Duk da bai faɗa kai tsaye ba, amma ya kira sunan Salah, ya ce heavy metal, dan ka san abin da suke kiranta kenan. Yace yana so ga ƙungiyar ta Liverpool tana buga wannan salon na kai hare-haren zura ƙwallo, kuma su zama wannan ƙungiyar da abokan karawa a kodayaushe suke tsoro a baya, a cewar Muhammadu. Yace kuma su dawo su zama ƙungiyar da take lashe kofuna, a cewar Muhammad Salah. Yace tabbas wannan salo da ya bayani shine irin salon da ya saba taka wasa a kai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma shine ainihin asali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin take buƙatar ta farfaɗo da shi domin ganin cewa ta da matakin da ya dace a mataki mai kyau. Abin da ya faɗa kenan, ya ce bai kamata su watsar da wannan abin ba dan yana da matuƙar amfani. Yace babu ma maganar yarjejeniya dangane da wannan bayanin. Duk wanda ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya kamata a ce ya hau kan wannan abin ne kawai ya zauna. Na maganar suna da ainihin salonsu da suke son buga, kuma wannan salon ya kamata a ci gaba da tafiya a kai. Yace shi ba abin da yasa yake wannan bayani shine Liverpool ƙungiya ce wacce yake santa har cikin zuciyarsa. Abin da ya faɗa kenan, ya ce dan haka zai so ko da yaushe ya zamana cewa ƙungiyar ta Liverpool tana samun nasarori. Shi yasa duk yake waɗannan bayanan. Kuma na ga 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, Hugo Ekitike da ɗan wasa Curtis Jones, sun je shafin ɓangaren comments a shafin Instagram, na ga suna miƙa Salah hannu, suna kamar goyon bayan kalaman da ya yi. Ƙwarai ko da gaske, maganar shi ne ko ka sani Salah ba mutum ne wanda yake maganganu ba, amma in ka ga yana magana wallahi an ƙure shi ne. Wallahi an ƙure shi ne. Kuma yanzu ba dan baya buga wasa ba ne, gaskiya ke faɗa. Shi yasa nake maka a Man U su damuwarsu sakamakon da ake kawo musu ya ishe su. Ba ruwansu da salon wasa, ba maganar dabaran wasa, wanda su da suke wajen sun fi mu sanin cewar duk mai horaswan da ba shi da salo ko dabaran wasa, ƙungiyarsa ba ta da ainihi, wallahi baya dogon tafiya. Maganar gaskiya kenan. To shi yasa wannan ƙorafin da Salah yake kasance akan matakin da ya dace. Kaga yanzu ɗan wasan Liverpool, babban ɗan wasa a cikin togar ɗan wasan ƙungiyar, shine yake waɗannan kalaman. Amma na manyan cewa suke ai kare ne, a bar shi kawai, zai iya, zai iya, shi ne zai iya. Mun ga kalaman Bruno Fernandes ma shi da kansa kaftin ɗin ƙungiyar, mun ga kalaman Matheus Cunha, duk suna bayyana jin daɗin su. Amad Diallo shi rubuta, duk suna ta bayyana jin daɗin su. Nake to kaga bambancin. Kuma Liverpool wallahi da suna da wayo, da su ne yanzu mallakin Alonso, da su ne yanzu haka suke Alonso ke yanzu, da sun mallaki Alonso yanzu haka da nake gaya maka. Saboda idan da Liverpool da Chelsea sun zo a lokaci guda, kai ka san ba zai kula Chelsea ba. Liverpool ɗin zai tafi kai tsaye. Don ko bayanai sun tabbatar da cewa a Chelsea mai horaswa Xabi Alonso yana da tunani guda biyu da yake dangane lamarin ƙungiyar, amma da suka zauna suka tattauna sun gamsar da shi, yasa karɓi wannan aikin. Allah ya sauke. Shine kaɗai abin da za mu ce dangane da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, amma akwai aiki a gaban kakan wasa mai zuwa. Akwai gagarumin aiki. Akwai gagarumin aiki. Yanzu dai bari mu ga cefanen ku tukuna. In mun ga cefanen sai mu san ina ne kakan wasa mai zuwa za ta sauya a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan gaba. Amma Muhammadu ya faɗi gaskiya. Mo Salah ba ya faɗi gaskiya. Mu dangana sansanin Real Madrid da Barcelona a ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta kai ziyara filin wasa na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Eh, za su je Ramon Sanchez Pizjuan. Mu ba ruwanmu, wannan wasan ba shi da wani tasiri a wajenmu saboda kakan ta riga ta kammala. Real Madrid ta gama aikinta, dole ne su nemi nasara a wannan kara saboda kwanciyar hankali ta Madrid. Ku taimaka a rufe asiri duk a zaman lafiya. Na gaya maka ko a yanzu haka bayanan da ke ɗauke na Madrid a cikin kaina ma yafi na kowa. Shi yasa nace maka dole za su fara biya ne ai. Biya za su fara yi gaskiya. Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya yi bayani dangane da shirye-shiryen tunkarar wannan kara. Arbeloa ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla wasa ne wanda suke buƙatar nasara a cikinsa su ƙungiyar ta Sevilla, kamar yadda ya bayyana. Yake kuma filin wasan su yana da wahalan taka wasa. Kuma ka san me, akwai rikici ne ba. Sevilla ƙungiya ce wanda yanzu haka tana nan tana yaƙi na ganin cewar bata dangana gasa mai daraja ta biyu ba. Rikici shine ko in ka dubi teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tazaran maki 4 ne kacal tsakanin Sevilla yanzu haka da ƙungiyoyin da ke mataki na 18 zuwa na 19. Na kalli teburin, ina ga tun daga kamar na takwas ne zuwa ƙasan teburin ma dududu tazaran makin bai fi maki 5 ba. Wallahi na ga ba wanda ya tsira. Nace gaskiya akwai sauran rikici a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai sauran rikici. To shi yasa Arbeloa yanzu gabansa ya fara faɗuwa. Dan ya san Sevilla za su zage damtse ne domin ganin cewa sun yi ƙoƙarin samun sakamako a cikin wannan wasa. Dangane da kalaman Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid, Alvaro Arbeloa ya bayyana cewar tabbas Dangane da kalamansa na cewar shine ɗan wasa na huɗu a cikin jadawalin 'yan wasan gaba, yake ya fahimci takaicin ɗan wasan. Yace ya fahimci abin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya ji da aka taka wannan wasa daga mintin farko ba a fara da shi ba. Yace idan da ma ransa bai ɓaci ba ne zai ji mamaki, amma ya ji daɗi da ransa ya ɓaci, wanda hakan ya nuna cewar bai ji daɗi da aka fara wannan kara ba tare da shi ba kenan, a cewar mai horaswa Alvaro Arbeloa. Yace kuma ba ta matsala tsakaninsu, hankalinsa a kwance yake, babu rarrabuwan kawuna, yana da mu'amala mai kyau tsakaninsa da ɗan wasa Kylian Mbappe, babu abin da ya sauya. Duk da akwai wasu bayanai da suka fito daga ƙasar Faransa kai, ƙasar su Mbappe. Akwai bayanan da suka fito, ka san me bayanan suka ce? Bayanan cewa suka wai akwai mahukunta yanzu haka a sansanin Real Madrid wasu wanda suka tsaya tsayin daka lallai lallai sai an sallama ɗaya daga cikin Kylian Mbappe ko Vinicius Junior, saboda ba za su iya taka wasa da kyau a cikin ƙungiya ɗaya ba, da aka da abin da aka gani a cikin shekaru 2 da suka gabata. Yace to shikenan, yanzu ai ga ku ga kasuwar, yanzu kan ga ku ga kasuwar, sai dai mu jira mu ga kawai yadda abubuwan za su kasance. Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya bayyana cewar watanni 4 da ya shafe a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid sun kasance watanni masu kyau wanda ya samu ƙarin gogewa, a cewar mai horaswa. Ƙwarai ko da gaske, abin da ya faɗa kenan, ce ya koyi ababe da dama. Yawa kuma ya taho ne a matsayin mai horaswa da ke ƙaramar gasa mai daraja ta uku a ƙasar Spaniya. Ya ce amma yanzu zai tafi ne a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan aka kammala kakan wasa ta faɗa. Alvaro Arbeloa ya bayyana cewar shekarunsa 43, kuma a cikin 43 ya shafe 20 a birnin Madrid tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Don haka Real Madrid ƙungiyarsa ce, gidansa ne, abin da ya faɗa kenan. Arbeloa ya bayyana cewar bai ji daɗi ba ko kaɗan, kuskuren da yake ganin yayi da kuma rashin taɓuka abin kirki dai a cikin sansanin ƙungiyar shine rashin lashe kofi, kamar yadda mai horaswa Xavi mai horaswa Alvaro Arbeloa ya bayyana. Arbeloa an tambaye shi dangane da Jose Mourinho, wanda yanzu haka ana iya cewar shi ma sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne kawai. Arbeloa ya ce Jose Mourinho shine lamba ɗaya a duniyar ƙwallon ƙafa. Abin da ya faɗa kenan, ce idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakan wasa mai zuwa, babu wanda zai kai shi jin daɗi. A cewar Arbeloa kenan, in dai Jose ya zo, tabbas babu wanda zai kai shi jin daɗi in ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jose Mourinho shi kuma a nasa ɓangaren, a ganawarsa da manema labarai bayan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ta kammala a ƙasar Portugal, ya bayyana cewar zai tattauna da Real Madrid a mako mai zuwa. Yace daga nan zai yanke hukunci dangane da abin da zai yi. Yace shi bai yi magana da Real Madrid ba tun daga farkon bayanin da ake ta har zuwa yanzu. Jami'insa ne Jorge Mendes shi ya gana da ƙungiyar ta Real Madrid, kuma a yanzu wannan ɓangare nasa ne na wannan gana. Jose Mourinho ya tabbatar da cewa da akwai yiwuwar kashi 99 cikin 100 na cewar zai ci gaba da zama a Benfica, saboda a Benfica ne ke da kontragi yanzu haka. Yawa nake duk zance ne mun sani za ka tafi Madrid Allah. Benfica da Madrid ɗaya ne. Real Madrid ƙungiya ce wanda yanzu an bayyana cewar ta shirya tsaf domin biyan kuɗaɗen euro miliyan 3 domin ɗaukar Jose Mourinho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Madrid ɗin ta tsaya tsayin daka, ta ga mai horaswa Jose Mourinho cewar yana da cikakken goyon bayanta a kasuwar musanyar 'yan wasa, duk wani hukunci da yanke za su goyi bayansa 100% kamar da waɗannan bayanan suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske. To shikenan, magana ya riga da ya ƙare yanzu ka ai, tunda ka samu cikakken goyon baya, sai mu jira mu ga cefanen da za a yi kawai. Kaga shi ma yanzu Carvajal ya yanke hukuncin karkare zaman sa a Real Madrid, inda rahotanni suka bayyana cewar Madrid ɗin ma tabbas ta riga ta yanke hukuncin ba za ta sabunta kontragin zama a ƙarshen kakar wasa ta bari. Da ai ka zagi Arbeloa da yawa, dole kai ma ka tafi. Dole ka tafi. Yanzu in ka bincika za ka ga tawagar 'yan wasan su da suka lashe gasar cin kofin zakaru na 10 nan La Decima, aka yi wannan guda uku a jeren, duka babu su a cikin sansanin ƙungiyar. Wallahi ba kowa. Mai sunan shi gwanda gwanda a baya bayan nan ina ga ya kamata a ce mai tsaron raga Thibaut Courtois, ko da sai da aka kammala kafin Courtois ya zo. Sai da aka kammala Keylor Navas ne tabbas. Keylor Navas ya tafi. Babu Carvajal yanzu ke shirin tafiya, babu Marcelo, babu Sergio Ramos, babu ɗan wasa da mai sunan shi Alvaro, ba Alvaro ba mana, da Allah da Annabi, wannan ɗan wasan baya na tsakiyar mana, ka tuna min sunansa Allah, Rafael Varane. Rafael Varane babu shi, ya tafi. Carlos Casemiro ya ware tuntuni. Toni Kroos da Luka Modric sun tafi su ma, ba Cristiano Ronaldo, ba Karim Benzema, ba Gareth Bale, ba Isco, ba Alvaro Morata, kowa ya tafi na ga maka. Kowa da kowa ya watse. Rayuwa kenan. Dole fa wata rana kai ma zaka ba da wuri, dole ne, dole ne kawai. To shikenan. Yanzu mun kammala da Madrid, mu je Barcelona goma karkare ɗan takaitattun bayanan da muke ɗauke da su.
Tunda su kam su ne zakarun ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, sun lashe kofin, sun girgiza shi tuntuni, inda har rashin nasara sun yi ma bayan nan. Amma yanzu mu je mu ji kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ta Barcelona, musamman dangane da Robert Lewandowski, ɗan wasan sa na gaba da ke shirin barin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kasan su zakaru ne, to kowa an samar wasan sa ƙarfe 6, su kuma an mai da su ƙarfe 8:15. Nake Allah ya biya zakaru. Komai naku daban ne, a komai naku daban ne, kuma haka ya kamata dama a karrama zakaru a ko ina ne. Barcelona an bayyana cewar ta shirya wato liyafa na musamman na ƙarshen kakan wasa a ranar Laraba mai zuwa. Gasan yanzu kowa dole zai yi duk wani abin da zai yi kafin kakan wasa ta kammala, don ana bayanin cewa ƙungiyoyin ƙasashe na buƙatar 'yan wasansu a sansanin atisaye ranar 1 ga watan Yuni ne. To kaga ko kowa zai dage duk abin da zai zama da cewar ta kammala kafin ƙarshen kakan wasa. Kawai shi kenan. To su za su yi nasu ɗan liyafar ne, a ɗan ci abin da za a ci, a sha abin da za a sha ranar Laraba, domin ganin cewar an yi godiya wa 'yan wasan ƙungiyar gaba ɗaya na rawar da suka taka muhimmiya a wannan kakan wasan. To a daidai lokacin da ake yin shirin wannan bankwana, Barcelona ta tabbatar da cewar ɗan wasan ta na gaba Robert Lewandowski zai adabo da ƙungiyar a ƙarshen kakan wasa ta bana. Ɗan wasan da ya lashe kofunar gasar cin kofin La Liga guda uku da kuma wato a cikin kakan wasa huɗu kenan. Yace gaskiya ka taka rawa, gaskiya ka taka rawa. Robert Lewandowski ne tuni mai horas da 'yan wasan Barcelona ya masa fatan alheri na ban kwana da suke shirin yi, inda ya bayyana cewa tattaunawarsu ta kasance tattaunawa da ta yi daɗi 100%, kuma daga nan mai ɗan wasan ya tattauna da sauran 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda suka yi ban kwana gabaki ɗaya, kowa ya kama gabansa, a cewar bayanai daga bakin mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Flick ɗin ya tabbatar da cewa ya ji daɗin zaman Robert Lewandowski na kakan wasa huɗu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda suka lashe kofuna ɗaiɗai har guda tara, a cewar mai horaswa. Ƙwarai ko da gaske. Flick ɗin ya bayyana cewa Robert Lewandowski dole ne ya zama abin da 'yan wasa matasa masu ƙarfin shekaru za su dinga kallo a shekaru masu zuwa domin zama 'yan wasan gaba masu nagarta. Yace kuma tabbas adabansa da Barcelona ya kasance abu mai kyau ƙungiyar, la'akari da cewar Barcelona ta samu ƙofa ita ma wanda za ta bi domin ganin cewa ta inganta ababe a cikin sansanin ƙungiyar, musamman sake fasalin ƙungiyar, kamar da mai horaswan ya bayyana. Dangane da maganar mai gurbin Robert Lewandowski, Flick ɗin ya tabbatar da cewa yanzu haka Barcelona tana da duk isasshen lokacin da take buƙata, amma yanzu a jira dai tukunna Lewandowski ya ban kwana da kowa da kowa a cikin sansanin Barcelona, kuma yana sa ran cewa wannan karawa da za su yi da Real Betis, ɗan wasan zai taka wannan wasa tun daga mintin farko, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Kwarai ko da gaske, abin da ya faɗa kenan. Flick ɗin ya tabbatar da cewa za su sauya tawaga, wato za a samu canji daga abin da aka gani a tsakiyar mako, inda ya tabbatar da cewa Frenkie de Jong babu shi, Marcus Rashford ma suna dakon samun bayanai ne dangane da shi kafin su sani zai iya fara wannan wasa ko ba zai iya ba. Ni dai aka bayyana cewar tabbas mahukunta a cikin sansanin Barcelona a karan kansu sun kulle yarjejeniya na cewa suna buƙatar Marcus Rashford kakan wasa mai zuwa ya ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar, kuma sun ma riga sun yanke wato albashin ɗan wasan, inda shi da kansa ya amince aka yanke kashi 40 na albashinsa a cikin sansanin Barcelona domin ya ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar. Amma matsalar ta kuɗin da za a biya ne domin ɗaukar sa. Ka gane lissafin ai, saboda Man U sun dage lalle lalle sai an ba su euro miliyan 30 ɗin nan. Su kuma Barcelona gani suke in sun ba da miliyan 30 ina ga za su mutu. Yasa suka yanzu ana ta jani in jaka. Man U su ce kaza, Barcelona su ce kaza, abu ya ke kare. Tafiyar Lewandowski, kamar da Flick ya faɗa, abu ne mai kyau don Barcelona dama ce a gare ta na ƙara fasalin ƙungiyar. Fasali mako mai kyau idan suna da wayo. Ana ta alakanta su da Julian Alvarez, ana ta alakanta su da Joao Pedro yanzu haka, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda an bayyana cewar Deco, daraktan Barcelona, ya ji ya kalle shi a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Duk dai ana nan ana ta bayani, amma duk wannan hukuncin nasu ne. Nasu ne, amma ni dai in ka ajiye min Joao Pedro da shi da Julian Alvarez, ko tunani biyu ba zan yi ba, zan ɗauki Alvarez. Ko tunani biyu ba zan yi ba. Na ga magoya bayan Barcelona suna ta fito da bayanin Alvarez ɗin wasanni da ya buga a gasar La Liga a wannan kakan wasan, ƙwallo biyar kawai ci a cikin wasanni. A Atletico yake ne, saboda Allah. Atletico shi ne ma irin Atletico. Ka shi ko ka gani, yaron shege ne wallahi. Shege ne ina gama. Ku kira Messi ku tambaye shi, zai ga muku guduma da ya bayar a fafutukar da aka yi na neman lashe gasar cin kofin duniya. Lokacin ma gaba ɗaya shekarar sa nawa ne, balle yanzu da ya ƙara girma.
Kuma ka san shi yaro yana girma tana ƙara kyau ne, yana girma ne tana ƙara kyau. Ku kashe kuɗi kawai, matsalarsa shi kuɗinsa ana maganar 100 ne zuwa 150. Dole sai ka kai wannan kuɗin, aƙalla dai za ka kai ɗarin nan in har kana son ɗan wasa, menene sunan shi, Julian Alvarez. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai, a daidai wannan gaba na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.